Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh, a irin linƙaya da ake cikin littafin Allah subhanahu wa ta'ala da karantarwa na Alƙur'ani mai girma. Sheikh, shin a cikin Alƙur'ani akwai wata aya ko wasu ayoyi wanda duk lokacin da aka karanta ko aka na fassarawa ko aka ji wani na karantawa, wannan ayan takan girgiza zuciya, takan girgiza muku zuciya, ta tunatar da ku ga Allah subhanahu wa ta'ala, ta kusantar da zuciyanku ga Allah subhanahu wa ta'ala, tana muku wani tasiri na musamman? Shin akwai waɗansu ayoyi cikin Alƙur'ani da take muku irin wannan tasirin?
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad ibn Abdullah Salawatu rabbi wa taslimatu alaihi.
sallallahu alaihi wasallam.
Akwai ayoyi na Alƙur'ani mai girma wa'inda duk lokacin da aka karanta su ko na karanta su ko na ji wani na karantawa, gaskiya ina tuno wasu abubuwa. Ina tuna girman Allah. Babban abin da shine girman Allah. Saboda a ƙuruciyata Allah ya bani ƙarfin harda.
Allahu akbar.
Ƙalla ma in faɗi gaskiya.
Allahu akbar. Masha Allah. Masha Allah.
Ba dai yanzu ba, a da.
Yanzu masha.
To wannan lokuta gaskiya akwai waƙiyata ne da suka faru. Ɗaya ta faru ne a dauratu tadribiyya da Jami'ar Islamiyya ta Madina suka zanki a shekara-shekara. Ta farko da aka fara yi a Nijar, na sharaka a ciki. Akwai malami wanda yake karantar da mu tafsir. Ya nemi kowa ya karanta Alƙur'ani mai girma. Sai na karanto inda na fi jin daɗi. Amma kuma sai Allah subhanahu wa ta'ala ya hana karatun.
La ilaha illallah, la ilaha
Nan na fi jin daɗi na karanto suratul Anbiya.
La ilaha illallah.
Can kusan ƙarshe.
La ilaha illallah.
Innakum ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannama antum laha waridun. Law kana haula'i alihatan ma waradu.
alihatan
Wa kullum kawai law kana haula'i take zawa. Nayi nayi aka tada ni na kasa. Aka yi, aka yi.
La ilaha La ilaha
Sai barin karatun nan. In ci gaba, aya ta gaba ma. Kawai karatu. To duk lokacin da yau wajen shekara 27 kenan. To duk lokacin da na zo wurin sai na tuna wannan waƙa.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Sai in duba in ga wurin. Lallai wuri ne wanda yake bayanin girman Allah. Cewa babu mai girma sai Allah.
Ya subhanallah.
Kaman Yawwa, ni ina jin kaman ina da girma wurin karatun Alƙur'ani.
Ya gwada ikon shi. Subhanallah.
To kuma sai Allah ya nuna man shine mai girma.
La ilaha illallah. Ya Rab, ya Rab, ya Rab, ya Karim.
Ko ni ke karantawa ko wani ke karantawa, in dai aka zo wannan wurin sai na tuna wannan
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Kuma sai na zubar da hawaye.
Ya salam. Allah ya gwada ikon shi.
Shine farkon in dai zo ina karatu gaban mutane wani ya tsaida ni.
La ilaha illallah. Kuma a tayar ma ƙitar ruwa.
Aka yi, aka yi. Kawai karatu yake sai zaunawa, kowa tashi yake cikin aji, kowa yana tashi kawai sai zaunawa. To wannan ban manta shi. Na biyu, shi ma dai a cikin Jami'atul Qur'anil Karim ne, akwai abin nan, akwai jarrabawa da ake yi ta semester. To mu kusan Qur'ani ne gaba ɗaya ake mu. Mu Qur'anin mu gaba ɗaya ne.
Wanda suke kulliyatul Qur'an kenan.
Kulliyatul Qur'an. Sai dai kowane juz'i za ka karanta ko shafi biyu cikin shi. Idan muka fara tun ƙarfe 8 muke farawa, ba za mu ƙare jarabawa ba sai la'asar. In mutum ɗaya shiga sai ya awa ɗaya bai hito ba. Haka muke. To duk ni Ƙur'ani ni ban abun nan, ba na tsoron Ƙur'ani ko kaɗan. Allah ya bani shi. Kuma Allah ya taimake ni na zanki ja mu malamai baƙi.
Na'am, na'am, na'am.
Wannan ya taimaka mani Ƙur'ani ya zauna. Kusan da haddata ma ni na kai kaina na ce ina son in zanki ja ma malamai baƙi. Duk wa'azuzzuka ƙasa Najeriya da Nijar duk na halarta sosai shekarun baya. An wata rana ma bani manta mun taɓa haɗuwa da Sheikh Abubakar Giro. Allah ya ji gan shi.
Amin.
Muka haɗu da shi a Makka, ya je Jidda wata tiyata da za a mashi. Bayan an ƙare ya ɗan ji sauƙi sai ya taho umara. Sai ya same mu. Akwai 'Yan Najeriya guda biyu tare da mu ma mun je umara daga Sudan. Akwai wani ɗan Kebbi ne, akwai kuma ɗaya ɗan nan ne.
Na'am.
Ɗan ba ɗan nan ba, ɗan Kano.
Na'am.
To ya same mu sai ya ce wallahi an gayyace shi wata unguwa cikin unguwannin Makka ya wa'azi, amma baya da alaramma saboda ba ya zo magani ba ne, ba ya zo wa'azi ba, magani ya zo. Shi yasa ya taho shi kaɗai. Shi bai san ya zai wa'azin ba. Sai muka ce mai ai za mu iya yi. Duk mahaddata ne mu uku. Sai ya ce a'a, ai shi jan baƙin daban.
Jan baƙin wa'azi, Eh, na'am.
Yawwa, sai in ka iya, in ka taɓa yi. To shi kenan sai suka nuna suka ce ni na aiki na ne. Kafin in zo Sudan karatu na ma aiki na ne. Sai ya ce to wa na taɓa ja ma baƙi cikin malamai namu na garinmu? Sai na ce mai akwai Malam Sani Dantudu, akwai Malam Shu'aibu Ladan. Sai ya ce shi kenan. Na ce wa'azin ƙasa ma na je Suleja, na je Kaduna, an yi wa'azuzzuka, an yi da wurare da dama. Sai ya ce a shi kenan. Kuma muka je cikin unguwannin Makka muka yi wa'azi tare da shi. Bayan mun dawo yake cewa lalle kai alaramma ne.
Allahu akbar.
Aikin ka ne.
Allah sarki.
To a taƙaice dai Sudan an zo irin wannan jaraba da ake ta semester. To akwai aya ita ma dai nan, ita ma kawai kamar shan ruwa na ɗauke ta, amma ita ma kawai ranar take abin.
La hawla wala quwwata illa billah.
Kuma ita ma daidai wurin da take nuna girman Allah.
Allahu akbar.
Wa qala alladhina la yarjuna liqa'ana laula unzila alaina almala'ikatu aw nara rabbana laqad istakbaru fi anfusihim. Nan ma ta ƙiya, nayi ne ta ƙiya. Na ce kaga nan ma dai Allah yana nuna jijji da kan da nake yi to in sauke shi.
Ya kamata
Nan ma Allah ya nuna mana girman sa.
La hawla wala quwwata illa billah.
To ba yadda za a yi.
Ya salam, ya salam.
Ko yaro ƙarami ke karanta wannan aya sai na tuna wannan.
Ya salam, ya salam, ya salam. Allah.
Sai na tuna girman Allah.
Masha Allah.
Saboda lokacin akwai ƙwarin hadda, saboda lokacin ma da muka je Sudan akwai shahada da ake karɓuwa kalwa. Mutane sukan je sai sun yi muraja'a.
Eh, su yi wata da watanni sannan
Yawwa, to ni daren da na je karɓar ta, daren aka bani ita.
A daren ka je ka san kai karatu aka baka.
Na abin nan ma aka je aka faɗa malaman ga wani ya zo yana son, suka ce je muraja'a. Na ce a faɗa masa ni ba ni buƙatar Yawwa.
Eh, yanzu a yi jarabawa ne.
Suka ce wani irin mutum ne, a kawo shi mu gani. Suka zo wajen su takwas cikin ɗakin su, suka ana sanyi lokacin. Suka ce mani ka je kai muraja'a, bayan kwana 2 ka zo. Na ce a ni ba na buƙatar muraja'a. Kawai shirin nake. Suka ce "Kar ka zo, in ka faɗo fa ba za mu." Na ce insha Allah ba zan faɗo ba. To alhamdulillah wannan Allah ya sa.
Ya salam.
Dare ɗaya sai da muka kai wajen ƙarfe 2 na dare tare da su muna bugawa.
Fafata.
Sai ina karatu sai wani ya jawo mana wani ya cire karatu.
Saboda a rikita ka.
Allah ya sa ba inda na faɗi.
Ya salam, ya salam.
Wallahi. Har zuwa yanzu in dai ɗan Nijar ya je sai sun tambaye shi ya sani.
Allahu akbar.
Amma dai ba san yanzu har da ta yi rauni ba.
A ta rashin. Shi masha Allah, Sheikh, muna godiya. Allah ya saka alkhairi. Jazakumullahu khairan, Sheikh. Shukran Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Barakallahu fikum.
Barakallahu.
Insha Allah.
Haɗuwar 'yan uwantaka, burin mu kawo ci gaba a gonakin alkhairi, tare mu shuka alkhairi. Kusancinmu na ƙara ƙarfi, zumuncinmu na ƙara danko, kenan fa ba mai rarraba mu, ƙarfinmu na haɗin kanmu. Kusancinmu na ƙara ƙarfi, zumuncinmu na ƙara danko, kenan fa ba mai rarraba mu, ƙarfinmu na haɗin kanmu. Mu je zuwa dai duk da ƙauna, haɗuwar 'yan uwa da daɗi, duka mun zo mu amsa kira don mu ba da gudunmuwar mu.